Tofa turƙashi! Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu daga Jamhuriyar Nijar, sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ƙara wa Janar Abdurrahmani Tchiani ƙwarin gwiwa da kuma ƙoƙari akan hidimtawa addinin Musulunci da yake ƙoƙarin yi, wanda a yanzu haka ya saka dokar da za ta haɗe boko da kuma addinin Musulunci guri guda, domin za a karantar da boko kuma a karantar da addinin Musulunci duk a lokaci guda. Kamar yadda dai ƙudurin ya fita, al'umma na ta son barka tare da yi wa shugaban fatan alkhairi, wanda wannan na nufi da Janar Abdurrahmani Tchiani ya ƙara ɗaukaka addinin Allah da kuma Musulunci a Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken bayanin da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a yi sauraro lafiya.
To jama'a, assalamu alaikum. To jama'a, muna cikin farin ciki da annashuwa da jin daɗi. Ba dan komi ba, sakamako na doka da aka ce za ta fitowa a Nijar. Wace doka ce? Dokar da aka ce za a ɗauko boko a gwamutsa ta da addini. Wannan doka ta mamu daɗi. Amma mun san da cewa wannan doka za ta yi ma maƙiya da yawa rashin jin daɗi. Wane maƙiya ne? Maƙiya na farko su ne Turawa tare da Yahudawa. Maƙiya na biyu su ne 'yan tarayya, wanda 'yan tarayya ba sa son su ji magana addini ko musƙala zarrata. A mulkin tarayya ne kawai addini ya dinga shan wahala. A mulkin tarayya ne suka riƙe addini suka hana shi zuwa gaba, suka hana shi zuwa baya. A mulkin tarayya ne suka dinga kafa ma Ubangiji dokoki tare da bayinsa. A mulkin tarayya ne suka shiga suka ce duk mutumin da ya saki ya ƙara aure, wayannan da Allah ya ba iko ya ce su ƙara aure, tarayya suka ce idan suka saki suka ƙara aure, su aje aikin da suke, daga wannan ranar sun yi ritaya. To sai yanzu da Allah ya kawo wannan mulkin, sai shi kuma wannan mulkin ya ce addini za yi, addini ya ishe shi. Tabbas wannan gwamnatin tamu, Allah ya saka maki da alkhairi, mu ma addini ya ishe mu. Shi yasa Allah ya ce awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim inna fi zalika la rahmatan wa zikra liqaumin yu'minun. Allah ya ce shin alƙur'anin nan da kuke karantawa bai ishe ku ba? Tabbas ya ishe mu. Allah ya ce daga cikin alƙur'anin nan akwai wa'azi, akwai rahama, amma ga mutanen da suke muminai. Saboda da addini ne kawai wato zaka iya kaga tausayin mutum ko kama mutum rahama. Da wannan ne ko ga 'yan tarayya tun da suka hau mulki ba su taɓa yi ma al'umma rahama ba. Tausayi babu shi, babu jin ƙai. Dokoki iri-iri suka dinga kawowa, suka hana mutane zuwa gaba, suka hana mutane zuwa baya, suka jefa mutane a cikin talauci wanda babu wasu mutane masu wadata sai su, ba masu jin daɗi sai su. Da Allah ya tashi sai ya jimƙe su, ya musu jinƙar da ba za su iya taɓa kucewa ba. Wa kazalika rabbuka akadha alqura wa hiya zalima. Haka Allah yake. Ku je ku gama taɓara ku, idan kuka tashi, idan ya jimƙe ku, babu mai iya kuɓutar da ku. To da wannan muke ma gwamnatin mu godiya bisa kan Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi. Saboda sai an saka yara boko mai addini, wato za su iya su gane girman Allah, sannan su gane girman iyayensu. Da wannan ne za a koya masu tsoron Allah, a koya masu son ƙasa, don kar su zo nan gaba su zo su ɗauki hali wato na irin wa'annan maciyatan. Saboda sai yara sun samu tarbiyya, sai kun haifi ɗiya sun samu tarbiyya ta addini, an koya masu tsoron Allah, an koya masu tausayi, ba inda za a tausayi ba a zo a koya masu calcul mental, a koya masu lissahi, a koya masu mathematics, a koya masu inda za a matsa talaka. Duk inda za a zowa a kawo tausayi, za su kawo tausayi, za su gane girman Allah, za su sanin manzon Allah, za su sanin dokoki, za su tausaya ma mutane. Amma idan kuka yi sakaci, kuka rena mutane a cikin boko, kuka ɗauki mutane kuka sa su boko zalla, Za a zo a haifan muku ɗiya irin su Umudu. Za a zo a haifan muku ɗiya irin su Hasimi Mas'udu masu cewa a zo a halaka ku. Za a haifan muku ɗiya irin su Isu, za a haifan muku ɗiya irin su Bazoum. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ku tashi tsaye ku sa ɗiyanku a makaranta ta addini, boko tare da addini. Da wannan kake gani 'yan tarayya suka ɗauki malamai suka wulaƙanta su, suka yi fatali da su. Kullum idan suka ce su ne masu ilimi, tunda har ikirarin da suke cewa suna da ilimi, a ba hukumi ba ne ba, ilimin boko ne. A ilimin addini a wurinsu, in ka hardace Alƙur'ani so miliyon, kai jahili ne a wurinsu, haka ne. Wadda wannan ittifaƙiyan ne Yahudawan duniya tun daga na farkonsu har na ƙarshensu sun riga sun yi ittifaƙi. Babu wani littafi wanda za a iya cewa yau gashi akwai shi wanda ya kai yawan Alƙur'ani, mutum ya ɗauke shi ya hardace shi a kai, babu shi. Yanzu 'yan tarayya duk fitsararsu ba su da wani libur wanda ya kai yawan Alƙur'ani wanda za su cewa sun hardace shi a kai, babu shi. Amma wai tare da haka nan wanda suke da ilimi na haƙiƙa su ne aka ɗauka jahilai. Shi yasa Ubangiji ya wulaƙanta su, ya yi fatali da su. Kuma Ubangiji Allah ya ƙara nesanta ku daga mulkin Nijar, ko a kusa ko a nesa.
To alhamdulillah, masha Allah, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai da ya ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon fahimtar ƙarya ƙarya ce. Allah, muna godiya da ka ba mu Janar Abdurrahmani Tchiani a Jamhuriyar Nijar, mai ƙoƙari akan addinin Musulunci da kuma hidimtawa addinin Musulunci. Kamar yadda kuka ji wannan rahoto da ya sauka a cikin wannan tashar tamu mai albarka, mai sauraro, al'umma ne daga Jamhuriyar Nijar ke yi wa Janar Abdurrahmani fatan alkhairi tare da yi masa tsan barka dangane da wannan ƙudiri nasa da ya kawo akan haɗe karatun boko da kuma addinin Musulunci a lokaci guda. Wannan na nuni da cewa Janar Abdurrahmani Tchiani ya kawo addinin Musulunci kusa, ya ƙara nuni da cewar babu wata tafiya da za ta tafiyantu in babu addinin Musulunci. Kuma ya yi ƙoƙari, ƙoƙarin da a duniya za a daɗe ba a samu irin wanda ya kamanta wannan lamari ba. Don haka al'umma suka fare masa san barka tare da masa fatan alkhairi, wanda ala ayyu halin al'umma, kamar yadda dai muka sani, shugabanninmu na ajiye addinin Musulunci a baya, bacin kamata yi a ce addinin Musulunci shine a sahun gaba, domin an halicce mu ne, dukkan wani musulmi an halicce shi ne domin addinin Allah, ba don wani abu ba sai don ya hidimtawa addini. Babu wani abu da ya kamata a ce al'umma sun riƙe sun sa a gaba irin addinin Musulunci, domin Allah ya halicce mu ne don mu bauta masa, kuma ya ce mu san shi kafin mu bauta masa. To ba za mu san shi ba sai ta fuskar ilimi. Sai gashi Janar Abdulrahman Tchiani ya ƙara ƙoƙari da kuma hoɓɓasa wajen tabbatar da ilimin addinin Musulunci a Jamhuriyar Nijar. To mune masa addu'a tare da fatan alkhairi, Ilahu Jalla mai duka ya ƙara dafa masa, ya ƙara masa riƙo da hannayensa, ya kuma sa wasu shugabannin a faɗin Afirka da ma duniyar Musulunci su kwaikwayi wannan hali da kuma ɗabi'a ta Janar Abdurrahmani Tchiani. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka tare da maka fatan alkhairi. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika idan kana da wani batu, rahoto ko wani tsokaci ko wani bidiyo, ka iya tura mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Da haka da haka za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ka.